Wannan dokoki da gwamnatin jihar Katsina ta sa ba wani abu muke kallon su ba face wasu dokoki ne ko wanda suka ƙara kuncin rayuwa ga al'ummar jihar Katsina. Saboda tasirin su har yau wajen wata 2 kenan ko fiye da wata 2 kenan da aka sa wannan dokoki, amma har yau tasirin su ba a bayyane yake ba. Har yau tasirin su ragagge ne. Har yau tasirin su al'ummar jihar Katsina ba su iya hiddo maka shi. Yau an sa doka cewa ƙarfe 10 na dare kar ɗan acaɓa ya zagaya. Kuma abin da zai baka mamaki, cikin garin Katsina idan ɗan acaɓa bai zagaya cikin garin Katsina ba, amma an kai attack a Batsari, ƙarfe nawa mutanen suka shigo? A Barawa ƙarfe nawa suka shigo? Saboda haka mutumin da bai jo bai gani ba, bawan Allah wanda ke neman abincin da zai ci, ka hana shi hita da mashin ƙarfe 10 na dare, amma bandit ya hito da mashin ɗin shi ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe ko nawa ya ga dama na dare ma, to ina doka ta yi amfani? Kuma bandit ɗin nan yau ba a je an ce ba. Yau da misali in ka ɗauki Barawa, a ce da mutanen da suka taho da mashina, jami'an tsaro sun gane bandit ne saboda daidai lokacin kila doka ta kusa ko kuma doka ba ta yi ba, ko kuma in ma shigo sun shigo kamin ƙarfe 10 na dare a Barawa, so da suka tashi ta kila 10 ta wuce, ina ne aka datse su aka kama su saboda an gansu da mashina babu doka ta mashina? Babu ita. So gaskiyar labari da ke duk mutumin da zai hito ma ya faɗi maka cewa wai wa'annan dokokin wai suna haihuwa mai ido kuma an samu sauƙin hare-hare, to ko dai mutumin nan ba a cikin jihar Katsina yake zaune ba, ko kuma mutumin nan ya kasance ra'ayin shi ne da son zuciyar shi ya hito ya faɗi ma al'ummar jihar Katsina. Wannan network ɗin da aka ɗauke, idan ka je ƙauyukan ma abin da za su gaya maka cewa ɗauke network ɗin ma ya sa yanzu ko da mutanen sun hito, da in suka taho za a ce ga sunan sun kawo koɗa, ga sunan sun shigo garin Caranci, ga sunan sun shigo ina ne, ga sunan sun shigo ina ne. Kamin su ida isuwa, ko da jami'an tsaro ba su zo ba, mutane sun ɗan kikkimtsa sun kwashe kayansu sun gudu. So yanzu babu wannan. Saboda haka in suka taso duk daga inda suka taso har su iso inda za su ito, ko babu wanda zai faɗi ya communicating cewa sun iso. Su ko mutanen nan mun samu reliable source cewa sun samu hanyoyin da suke bi suna communicating da yan uwansu, ko ma yaya ne, sun san yadda suke yi. So kaga abin bai tasiri ga al'umma ba. Idan ka ɗauki kasuwanci, kasuwanni da aka zo aka ce an hana yin sana'a iri kaza, an hana sana'a irin yi kaza, shin menene gwamnati tana dama mutanen nan da aka hana su zo su yi wannan kasuwancin? Mutanen suna da iyali, suna da mata, suna da 'ya'ya. Yaya suke ci da wannan? Allahu a'lam, Allah kaɗai ya sani. Babu wani taimako daga gwamnati wanda gwamnati ta ce to yau mun ware cewa duk mutanen da ke sana'a kara, tunda an tsaye da kara, gwamnati ta ware cewa wa'annan mutanen a taimake su da naira kaza ko kuma a taimake su da kayan jari iri kaza su koma su yi sana'a iri kaza. Babu shi. Yau idan ka ɗauki magana gidajen man nan, ana kama 'yan sanda suna kama cewa sun kama masu sai da mai wuri kaza, sun kama masu sai da mai wuri, an kama mai masu sun so an so mai cikin jarka, an so mai cikin leda. Amma ina ne kaga cewa 'yan sanda sun kama masu gidan man da ke sai da man nan? Babu shi. Saboda haka wannan dokoki ne na talaka, dokoki ne wanda aka sa suke aiki kan talaka, kuma dokoki ne wanda ya kasance talaka ba abin da suka jaza mashi sai ƙarin wahalar rayuwa da matsatsin rayuwa da kuma kuncin rayuwa. Ina tabbatar maka barin sana'ar da aka yi, akwai wani sabe da muka yi a kasuwar Caranci kaɗai, in ka ɗauke ta a kara tsakanin lebura da melodi da dillali, sama da mutum 3,000 ke cin abinci a duk ranar Lahadi a kasuwar Caranci. Yau mutanen nan suna nan sun zama mabarata, mutanen nan sun zama maroƙa, mutanen nan sun koma in dai kasuwar ta sai da su koma gindin ina suna zanna. Ina doka ta yi amfani? Duk dokar da ya kasance za ta ƙara tsanani, za ta ƙara matsi ga al'umma, to wannan dokar ba doka ba ce. Kuma abin da ke tashin hankalin, tun da aka sa dokar nan sai ya kasance gwamnatin ma sai ta koma ta yi zamanta, ba wani abin da ake ganin gwamnati ta yi. To amma alhamdulillahi daga shekaran jiya mun ga an kawo jirage wanda ke yaƙi da dare, kuma alhamdulillahi mun ga su wannan air force din, mun ga daga shekaran jiya zuwa jiya duk daren duniya muna ganin su suna kai da kawo. Kuma mun samu reliable source daga mutanenmu cewa mutanen nan suna zuwa suna striking inda wa'annan formation din yake. So with this development muna fata in Allah ya yarda kila al'amarin za a rage shi sosai, ko kuma in Allah da ya kasance wannan ya zo ƙarshen al'amarin. Sannan jami'an tsaro wanda ke ƙasa muna son su kuma don Allah don Annabi su taimaka, kamar yadda da aka samu wannan jiragen suna kora suna striking, su kuma suna rihewa duk wanda suka hito su buɗe musu wuta a kai inda za a ce a samu wannan al'amari ya zo ƙarshe. So abin sai baka ɗaure maka kai. Shi na san bincike shi ya kamata a ce an yi cikin sirri. 'Yan sanda sun yi binciken su sun gama cikin sirri, har sun hiddo sun gaya ma duniya cewa to wane mun kama shi ya aikata laifi kaza, ko mutumin ya zo gaban kyamara ya amince cewa shi ya aikata wannan laifin. Amma abin da zai baka mamaki, inda aka yanke mai hukunci shine al'ummar jihar Katsina ba sani ba. Inda aka yanke wannan hukuncin to shine al'ummar jihar Katsina ba sani ba. Kuma ina tabbatar maka da wa'annan mutanen kamar yadda 'yan sanda ke kamo su suke gwada su a talabishin, da a ce haka kotutuka ke gwada su ana yanke musu hukunci, wallahi da wani bai shiga ba. Amma abin da mutane za su ɗauka, common tunanin ɗan arewa, typical tunanin mutumin arewa zai tunanin cewa kai da Allah 'yan sandan ma in sun kama ai ba wani hukunci ake yankewa ba. Saboda haka bari mu yi amfani da wannan damar mu yi kira na musamman ga gwamnatin jihar Katsina. Ya kamata gwamnati ta create wata tribunal, ya kasance wannan tribunal din kawai tana hukunta masu wannan laifin ne. Duk sanda dan sanda ya kama ya ce ga wani an kama shi shine bandit wuri kaza, ko mutumin nan ya zo ya amsa da kanshi cewa eh, ina aikata wannan laifin, so me ya rage? An yanke mashi hukunci. Amma gwamnati ta koma kawai ta rabi da abun.
'Yan sanda su kaɗai ke yin aikin su, amma kotutuka halin da suke ciki al'ummar jihar Katsina ba sani ba. Kuma gaskiyar labari da ke da kwai shine al'ummar jihar Katsina suna da kyakkyawan zargin cewa kotutuka ba sa abin da ya kamata, ba sa yin abin da ya kamata. Kuma rashin yin abin da ya kamata, al'umma suna ganin cewa ya shi ya haddasa wannan abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Saboda haka muna kira ga mai girma gwamna da duk wanda al'amarin ya shafa su taimaka don Allah don Annabi saboda al'ummar jihar Katsina su creating wannan tribunal din. Tribunal din ne ya kasance tana hukunta mutanen, kuma duk yanda aka yanke mutanen laifi hukunci, to a hito a gwada ma al'umma cewa ga inda aka yanke musu hukunci kuma ga irin hukuncin da aka yanke musu. To in Allah ya yarda wannan zai kawo sauƙin al'amarin. Amma in 'yan sanda za su kwana faredin masu laihin nan amma ba tare da ana yanke musu hukunci ba, wallahi babu abin da zai haifas, sai al'umma kawai su haifas cewa ma idan ka shiga to kai ma kana da hanyar da koda an kama kama za ka iya hita.